Yanwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Kada dai a manta ana tare da wannan tasha taku mai albarka wanda muke cikin shirin namu na fararen darare. Kuma kada a manta a cikin wannan shiri, wato yau dai bahasin nan ne naku wanda kuke matuƙar buƙata, wanda kuma yake da lallai amfani ga rayuwar mutum, wato hukunce-hukuncen musulunci, wanda bahasi ne na fiƙihu, wanda a irin cikin wannan bahasi ne mutum zaka gane halal da haram din da hukunce-hukunce dai. In kana wuri kaza, abin da ya kamata ka yi, abu kaza ga abin da ya kamata kaza, abu halal ne, abu kaza haramun ne, wanda har izuwa su sallah da sauransu, wanda insha Allah nan gaba su ma za mu zo. Kuma muna ƙara tunatar da masu kallon mu cewa wato shawarwari da kuma gyare-gyaren ku to lallai zai zama abin girmamawa gare mu insha Allah, kuma muna matuƙar buƙatuwarsu. Da fatan da zara an ga abin da ya kamata a ba mu shawara a cikin shirye-shiryen namu baki ɗaya, ko abin da ya kamata mu gyara, to sai a turo mana ta number wayan mu wanda muke sawa a shi in kuka duba talabijin ɗinku ko abin da kuke kallon mu da shi. Sannan kuma tafsirin Malam Zakzaki Hafizahullah yana nan yana gudana, ana sa shi da kuma karatun Nahjul Balaga da kuma sauran jawabai. Da fatan su ma za a ci gaba da amfani da wa'innan abubuwa ɗin. Sannan kafin mu tafi hutu rabin lokaci, malamin namu yana mana bayani ne akan najasa, wato abubuwan da ya kasance cewa dukkansu suna najasa ne, wanda an lissafo abubuwa 10 kamar su bawali, gayaɗi, maniyyi, mushe, jini, kare, alade da kuma wani ruwa, duk abu mai ruwa mai sa maye da kuma kafiri. To duk dai malamin namu duk ya mana bayani, wanda kuma ya sake dawowa ana bayani ɗaya bayan ɗaya. To daman kamar yadda ya yi mana na wannan bawali, ya daman shi bayanin shi ya riga ya wuce. Sai kuma gayaɗi, ko da yake wa'insu sun fi gane ce a ce bayan gida, ko akraman kalla, wa'insu sun fi gane a ce bayan gida. To shi ma malamin dama ya riga ya mana bayanin su. To mun zo kan maniyi ne, shi ma ana mana bayanin maniyi, wanda kuma shi ma da bayanin mushi, wanda insha Allah duk malamin zai ci gaba da mana bayani kamar yadda ya ɗauko mana da farko. Allah shiga wata malam, sai a ci gaba daga inda aka Na'am.
Na'am. To kaga ta ɓangaren ainihin abin da ake cewa idan mutum gawa ta mutum, yayin da mutum ya mutu, jikinsa yakan yi sanyi.
Na'am. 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 Na'am.
To bayan jikinsa ya yi sanyi ɗin nan, najasa ne.
Na'am.
Ba zai tsarkaka ba har sai an yi masa wanka kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada.
Na'am.
Wannan ku wanka ɗin kamar yadda za mu zo nan gaba a ainihin hukunce-hukuncen mamaci.
Na'am. Shi babin wanka ɗin, na'am.
To kaga ainihin al'amari ne wanda yake a ainihin shari'ar musulunci ta tanada. Shine kiran da muke ta yi, wannan ainihin zaluntar mu da aka yi na kashe 'yan uwanmu da kuma aka ɗauke gawawwakin aka ƙi ba mu su akan a yi musu sutura irin yadda musulunci ya tanada.
Na'am. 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 Ya tanada ƙwarai da gaske.
To Allah ya gaggauta kawo mana mafita da kuma kawo mana ƙarshen wannan mummunan zalunci din, na mai ɗaukan mana fansa akan waɗanda suka yi.
Ilahi amin. Ilahi amin.
To ala ayi halin, kaga ainihin gawa ta mutum yayin da jikin ya yi sanyi, to kafin a yi mata wanka kamar yadda shari'a ta tanada, ya zama menene?
Ilahi amin. Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga najasa ne.
Ya zama Najasa ne haka.
Najasa ne. Sannan kuma duk dabba wacce take tana da wacce in an yanka ta jini yana kwarara kamar yadda muka faɗa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dabba wacce in an yanka ta jini yana kwarara, to sawa'un ana cin namanta ko ba, ya halatta a ci namanta ko bai halatta a ci namanta ba, wannan ba bambanci.
Na'am. Na'am.
Menene ita? Mushenta ya zama menene? Najasa.
Na'am.
Mun yi bayani menene mushe, wanda ta mutu ne ta hanyar da ba shari'a ce ta ce haka ake yi ba.
Na'am. Na'am.
Sawa'un ta mutu ne kawai wa'adinta ya yi kawai aka ga ta mutu, ko kuma mota ta bige ta, ta faɗo ne, wani ne ya doke ta dai, ko ma dai ta wata hanya, matuƙar ba wannan hanya ta yadda ake tazkiya da ake faɗa ba, aka zo aka ainihin tsarkake ta, to zai zamanto cewa mushe kenan sunanta.
Ko mota ta bige ta. Na'am. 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 Na'am.
Don haka najasa ce.
Na'am.
Sannan kuma Kamar yadda muka faɗa, gawa ta mutum bayan an yi mata wannan wanka wanda shari'a ta tanada, wanda za mu zo nan gaba, ita ma sai zama menene?
Na'am. Na'am. Na'am.
Zai zamanto ta tsarkaka.
Ta tsarkake kenan.
Yawwa, me muke nufi? Wato ashe da mutum zai mutu, kafin a yi wankan nan mutum in ya taɓa, ya taɓa menene? Ya taɓa najasa.
Ya taɓa najasa. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kaga yana da buƙatar tsarki kenan. Za mu zo nan gaba mu je to idan mutum ya taɓa gawa, to shi kuma me ainihin ya ake tsarkake jiki daga taɓa gawa?
Na'am. Gawa. Ya ake tsarki? Na'am. Na'am.
Sannan kuma akwai wani abu, misali idan ka kalli dabba, ai rago, saniya da makamantansu, ai suna da har kaza ma, kowanne yana da gashi irin nasa.
Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne ƙwarai.
Kowanne yana da gashi irin nasa.
Ƙwarai da gaske.
To ire-iren akwai abubuwan da ake cewa babu rayuwa a cikinsu. Me ake nufi da babu rayuwa a cikinsu? Su jini baya gudana a jikinsu.
Na'am.
Misali kaman gashi ɗin, kamar yadda muka faɗa, duk da su a gurin Larabawa gashin raƙumi da sunansa, na akuya da sunansa, na kaza da sunansa.
Na'am. Na'am. Da sunansa. Na'am.
Amma mu duk muna cewa gashin kaza, muna cewa gashin raƙumi, gashin saniya, gashin raƙumi.
Gashi, eh. Na'am.
To ala ayyi halin gashi na dabba wacce ya zamanto cewa ta mutu, ga ta mushe, da ko kuma ya zamanto cewa farce ne, abubuwan da babu rayuwa a cikinsu.
Na'am. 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 Na'am.
Menene abubuwan da babu rayuwa a cikinsu? Su ne menene? Kamar gashi, kamar farce.
Na'am.
Idan kuma irin kamar misali irin su kaza ne ko su tsuntsaye, kaga akwai ainihin farcensu.
Na'am. Na'am.
Shi ma farce muke cewa, ko ba haka ba?
Shi ma dai na'am.
To shi ma kaga da Larabci da ba irin sunan da ake gaya masa kenan ba.
Haka ne.
Sannan ko kuma a ce ainihin kofato, ko kuma irin baki irin na ainihin tsuntsaye, wanda ban san me ake gaya masa da Hausa ba, ko ba haka ba ne?
Eh, lallai kamar ana. Na'am. Na'am.
To wannan dai abin da suke cokala abu da shi, yauwa.
Eh, lallai bakin nasu dai ake cewa ƙwarai.
To ala ayyi halin, to shi ma kaga wannan da dai irin waɗannan abubuwan waɗanda jini baya gudana a jikinsu, wato babu rai kenan a tare da su, babu rayuwa a jikinsu, su waɗannan to ana ce musu ba najasa ba ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma banda kare, banda kuma alade.
Alade, na'am.
Wato da kare da alade da abin da yake da rayuwa a jikinsu da abin da baya da gaba ɗaya ko menene nasu najasa ne.
Na'am. Su komai na nasu, na'am. Na'am.
Da kare da alade kenan.
Na'am.
To sai kuma da kuma kafiri.
Na'am.
Kafiri wanda yake baya daga cikin Ahlul kitabi, shi ma najasa ne.
Na'am. Na'am.
Za mu kuma me ake nufi a ainihin wato kafiri da yake daga cikin Ahlul kitabi, shi wanda ba Ahlul kitabi ba, kafiri wanda ba Ahlul kitabi ba, shi ma komai nasa, sawa'un gashinsa ne, farcensa ne, ko menene shi najasa ne.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Sannan kuma akwai wani abu da ya kamata ainihin mu ƙara lura da shi, shine cewa wani lokacin zaka ga wasu sukan yi tambaya cewa wai yanzu misali mutum kaman ko irin ɗan kaushi ko faso ɗin nan na jikin mutum, to shi wannan najasa ne ko ba?
Na'am. Na'am. Na'am, da na mutane suke so, eh.
A shi wannan ba, ko irin ɓawo a leɓe ɗin na ya an cire shi ɗin na ya bushe, najasa ne ko ba najasa ba?
Eh. Eh, eh, eh.
To wannan gaba ɗaya ba najasa ba ne.
Ba najasa ba ne, na'am.
Sannan akwai wani abu da ake ce masa suƙul muslimin ko kuma aswaqul muslimin, kasuwar musulmi.
Na'am. Na'am. Kasuwar masu, na'am.
Yanzu misali an ce mana to mushe najasa ne.
Na'am.
To yanzu na shigo cikin gari na ga nama, to sai na tafi na bincika domin ban sani ba naman nan mushe ne ko kuma an yanka shi yadda shari'a ta tanada.
An yi mai yanka, yanka na shari'a.
To yanzu ya zan yi kenan, ko ba haka ba?
Haka.
Domin idan na shigo gari na ga nama, tana iya yiwa ɗin mushen ne, kuma tana iya yiwa ba mushe ba ne.
Na'am.
To a nan shine wannan mustalah ɗin na fiƙihu da ake ce masa suƙul muslimina, kasuwar musulmi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato abin da ake nufi suƙul musulmina, kasuwar musulmi, shine kasuwar da ya zamanto cewa ta garin musulmai ce, kuma musulman nan su ne galibiya, su ne mafiya yawa suke gudanar da harkokinsu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To duk naman da aka kawo shi daga ainihin kasuwan nan ta garin musulmi, wanda musulmai mafi yawancinsu su suke ainihin hada-hadarsu ta wannan ɓangare ɗin, musamman abin da ya shafi nama ɗin da muke magana, to wannan nama ɗin menene shi?
Na'am. Mm. Na'am.
Halal ne.
Halal ne. Na'am.
Za mu yi masa hukunci da cewa mai tsarki ne.
Na'am.
Amma a nan akwai wani abu da wajibi mu kalle shi.
Na'am. Na'am.
Menene abin da yake wajibi mu kalle shi?
Mm.
Shine yayin da daman na riga na san cewa wannan naman wancan kafiri wane shine ya je yanka shi.
Mm.
Kaga kada'an ina da ilimi, ina da masaniya, na san wannan naman tunda ba musulmi ne yanka ba, to kaga ba maganar ainihin tsarki a tare da shi.
Mm. Na'am. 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 Na'am.
Wannan kenan.
Mm.
Abinda wannan ƙa'ida take amfani a kai shine yayin da na shigo gari na ga nama, amma a garin musulmi ne, kasuwar musulmi, to a sannan naman nan sai ne ma hukunci da cewa to wannan naman mai tsarki ne, an yanka shi ta hanyar da ta dace wacce shari'a ta tanada.
Na'am. Na'am. Mm. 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 Da shari'a ta sani. Haka ne.
Amma yayin da ban sani kuma ba a ce sai na tabin diddigi ba, to kai mai naman nan, misalin je gurin mai, to kai mai naman nan a ina ka samo naman nan, wanda ya yanka wani ne, in tabin diddigi?
Baka sai ka tsananta bincike ba.
A'a, ba haka aka ce ba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Haka ne.
Amma daga baya kuma idan na riga na san cewa wannan naman fa ba a yanka ta hanyar da ta dace ba, to fa ba magana cewa kasuwan musulmi, ko a gidan malam aka samo shi, kaga kenan tunda ba a yanka shi ta hanyar da ya dace ba, ta hanyar da shari'a ta tanada, to zai zamanto cewa bai halatta, zai zama najasa ne kuma bai halatta a ce shi ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Haka ne.
Na'am. To wannan ta ɓangaren kenan ainihin kasuwar musulmi.
Na'am. Kasuwar musulmi kenan.
Sannan dai mun gangaro kan jini, shi ma jini na mutum da kuma duk dabbar da idan an yanka ta jini yake kwarara ɗin nan, shi ma jinin, wannan jinin ya zama najasa ne.
Mm. Na'am. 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 Ya zama najasa. Na'am.
Amma shi ma kasa akwai wata tambaya da mutane sukan yawan yi.
Na'am. Haka ne.
Bayan an yanka dabba, za ka ga idan jinin nan ya gama sharara sha ya fita, wani za ka gama hatsartuwa yake, ko ba haka ba ne?
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Ƙwarai da gaske. Haka ne ƙwarai.
Bayan jinin nan ya fita, to wanda ya zamanto cewa daga baya kuma bayan an zo ya gama fita an wanke, to jinin da ya ragu a jiki shi kuma mai matsayinsa?
Na'am. Mm. Mm. Haka ne.
To shi ne aka ce wannan jinin shi kuma ba najasa ba ne.
Mm. Shi kuma ba najasa ba ne. Na'am.
Ko da an yanka a ciki sai aka ga jini, wannan jinin ba menene ba, ba najasa ba ne.
Mm. Ba najasa ba. Na'am. Dan lallai waƴansu ma dabbobin in bayan an yanka sai ana cikin yanka su ma sai a ringa ganin wani jini a ciki.
Yauwa, to don haka wannan ruwan da jini ɗin wanda ya zama na cewa bayan wannan mai fita ɗin ya fito da ƙarfinsa ya gama an wanke, to wannan jinin da ya rage a jikin dabba kuma kaga shi kuma ba najasa ba ne.
Haka. Mm. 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 Haka ne.
Sannan kuma za mu ga cewa wani lokacin mutum za ka ga ya ƙwai, ya samu ƙwai, ya bu bayan ya fasa ƙwai sai ya ga a cikinsa akwai jini.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. A cikin za a ga ɗan jini jini.
To wannan jinin na cikin
Na'am.
ƙwai ba najasa ba ne, amma kuma bai halatta a ci ba.
Mm. Na'am. Bai halatta a ci shi ba. Na'am.
Muna ta bambancewa, ba duk abin da aka ce mana ba najasa ba ne to kuma shi kenan ya halatta a ci, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am.
Abin nufi shine ba duk abu mai tsarki ba ne ake iya ci, ake halatta a ci.
Mm. Mm. Na'am.
Abu zai iya zama cewa yana da tsarki a shari'a amma kuma bai halatta a ci shi ba.
Mm. Bai halatta a ci shi ba ƙwarai.
To wannan jini da za a samu a cikin ƙwai, shi jinin wato ba najasa ba ne, da zai taɓa jikin mutum ko suturar mutum, to zai zamanto cewa najasa ba ta same shi ba, duk da cewa kuma bai halatta ya ci ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan abu na kusa da na ƙarshe shine mun yi magana akan kare da kuma alade, waɗanda suke na tudu ba na ruwa ba.
Na'am. Haka. Ba na ruwa.
Yauwa, ba na ruwa ba, su ma aka ce najasa ne.
Haka. Haka ne.
Su gaba ɗayansu da gashinsu da farcensu, wato abin da rayuwa take a cikinsa da wanda ba rayuwa a cikinsa, wato abin da jini yana gudana cikinsa da wanda jini baya gudana cikinsa, shi menene?
Dukkan abu da gashin da farcen da. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Komai nasu najasa ne.
Mm. Na'am.
Wannan kenan. Don haka bai halatta a yi amfani da ko da gashi na kare ba ne.
Na'am.
Amma abin da ake nufi da bai halatta ba, ba wai ana nufin cewa kwata-kwata yanzu da za mu duk wani abu da ya kasance Ana sharaɗi ne cewa kafin a yi su ana da buƙatar tsarki.
Mm. Na'am.
Na'am.
Misali, bai halatta a ci najasa ba. To don haka da za mu ƙaddara an ɗauki fatar kare an yi guga da ita, to bai halatta a ɗebo ruwa da ita a sha ba, domin ita fatar najasa ce.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Fatan najasa ce haka.
Hakanan da za mu ɗauka gashin kare an saƙa shi an yi tufafi da shi, to in za a yi sallah bai halatta a sa wannan tufafin ba.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Yauwa. Sannan haka nan ya zamanto cewa duk inda ya zamanto cewa duk wani abu da ana da buƙatar tsarki sharaɗi ne sai da tsarki, to duk wani abu da yake da alaƙa da kare ko da alade, to bai halatta a yi amfani da shi a wannan muhalli na tsarki ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saboda me? Saboda najasa ne.
Haka ne.
Sannan kuma mun yi magana akan ainihin abin da yake ainihin asalinsa yana sa maye, amma asalinsa ruwa ne, asalinsa ruwa ne, shi ma aka ce najasa ne.
Na'am. Ruwa, ruwa ne, na'am. Na'am.
Don haka kaga kama abin da ake ce masa alcohol, wanda yake alcohol ɗin nan wanda ainihin ruwa ne, to don ya zamanto cewa to wannan alcohol ɗin najasa ne, wato da zai taɓa jikin mutum, to najasa ta taɓa jikin mutum kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da haka a nan ma ya zamanto cewa dole sai an yi amfani da hanyar da shari'a ta tanada ta tsarki, sannan zai zama guri zai tsarkaka.
Haka. An tsarkake abun nan. Na'am.
Amma idan ya zamanto cewa abu gashi yana sa maye, amma kuma asalinsa ba najasa ba ne.
Mm. Na'am.
Yanzu misali kaman ajallakumullah tabar wannan wiwi da ake abin nan, ba ina cewa ya halatta a sha ba, ko ba haka ba?
Na'am. Na'am. Na'am.
A'a, da za mu kaddara garin tabar ya taɓa jikin mutum, to najasa ba ta taɓa shi ba.
Haka ne. Mm. Na'am.
Yauwa. Hakanan irin abubuwan kayan maye dai, in dai ba ruwa ne asalinsu, ba asalinsu ba ruwa ba ne, ko da ya zamanto cewa daga baya an zo an kwaɓa su ko an jiƙa su ko an wani abu sun zama ruwa, to ba su zama najasa ba, amma bai halatta ba a sha abun maye.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. A sha, eh, ai, na'am.
Haramun ne a shari'a. Duk wani nau'i na kayan maye a sha shi haramun ne.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Na'am. Sannan kuma kamar yadda muka faɗa, mun faɗa akan ainihin wannan na inibi cewa dole sai ɗaya bisa ukunsa, ba sai mun ƙara maimaitawa ba.
Mm. Ɗaya bisa uku, na'am, haka ne.
Sannan kuma akwai kafiri.
Haka ne ba. Na'am.
Kafiri shine wane ne? Kafiri shine wanda ya ce bai yarda da Allah ɗaya ba, ko kuma ya yarda Allah ɗaya ne amma kuma bai yarda da Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba.
Na'am. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Bi ma'ana kaga musulunci ana shiga musulunci ne yayin da aka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Mm. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na'am.
An shiga musulunci kenan.
Na'am.
Yanzu an buɗe wa mutum fayil na musulunci.
Na'am. Na'am.
Me ya rage masa baya?
Mm.
Sai kuma aikata abubuwan da musulunci ya yi umarni.
Sai aiki kuma. Na'am.
To duk wanda ya inkarin Allah, bai yarda da Allah ba, ko kuma ya yarda da Allah ɗin amma ya yi inkarin ai saƙon da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, wannan shi ake cewa kafiri.
Mm. Mm. Na'am. Haka.
Ko kuma a'a, ya ma yadda da Allah ɗin, kuma ya yarda da cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma kuma sai ya zo yake cewa to fa shi bai yarda da azumi ba, bai yarda da sallah ba, bai yarda da waɗannan abubuwan da suke daruriyat, hukunce-hukunce ne tabbatattu a cikin addinin musulunci, kuma kowa ya san waɗannan.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am.
Domin kowanda ba musulmi ba in ya ga mutum yana ruku yana sujada zai ce wancan me yake?
Mm. Mhm. Yana sallah ne ƙwarai.
Sallah yake, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
To saboda haka wannan duk wanda ya yi inkarin wani abu wanda yake darura ne daga cikin daruriyat na addini na musulunci, to wannan ma ana hukuncinsa menene shi?
Na'am.
Kafiri ne shi.
Kafiri ne. Haka ne.
Amma da sharadi, wani lokacin mutum zai zo ya ce shi fa ba zai sallah ba, za ka yi sallah?
Na'am. Mm.
Ce ba zai sallah ba. Me yasa ba ka yi sallah ba?
Mm.
Shi bai yadda da wani sallah wani Allah ya ce, wato yana son ya ƙaryata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am.
To kaga tunda yana nufin ƙaryata annabi ne, to ya zama kafiri.
Mm. Na'am.
Amma idan ya zama na kawai a shagalin duniyar sa yake sha, ya yadda cewa fa sallah ɗin nan lallai Allah ya ce ai sallah, kuma ya yadda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kawo sallah a musulunci, amma shi dai sakamakon ainihin rashin da'a ga Allah ɗin ne ba zai sallah ba, amma ba dan ya ƙaryata annabi ba.
Sallah ne. Mm. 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 Na'am.
To wannan ba hukuncinsa ɗaya da kafiri ba, illa iyaka akwai hukuncinsa daban.
Haka ne.
Sannan kuma mun ji kafiri kenan. Amma akwai kafiran da suke su kuma ahlul kitabi ne.
Kitabi, na'am.
Su wane ne ahlul kitab? Su ne mutanen da Allah ta'ala suke bin wani addini wanda Allah ne ya aiko manzo da shi kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar Yahud, kamar Nasara, wato Nasara Kiristoci kenan, Masihiyun, ko ba haka ba?
Haka.
Kiristoci kenan. To kaga da kuma akwai waɗanda watakila ba mu da su mu a wajejenmu, waɗanda ake ce musu masu bin addinin Zartosh. Waɗannan masu bin addinin Zartosh ɗin su ma ana ganin ana yi musu hukunci da cewa ainihin ahlul kitabi ne, duk da cewa akwai saɓani a ainihi a kansu cewa su waɗannan Zartosh ɗin, shin ainihin addinin su asalin addinin annabi ne, Allah ya turo musu wani annabi sai ya zamanto cewa daga baya aka canza addinin kamar ainihin Kiristanci da Yahudanci ko kuwa?
kitabi ne,
To amma dai mu akwai ruwayoyi ta ɓangaren mu makarantar Ahlul Baiti, magana mafi ƙarfi akwai ruwayoyi wanda shine cewa kamar yadda za mu ga ruwaya a cikin Usul Kafi, a cikin Usul Kafi inda yake rawaito cewa su'ila Abu Abdullahi alaihi salam anil majus akana lahum nabi, su ne ake ce musu Majusawa. Na'am. An tambayi Imamu Sadiq alaihi salam akan Majusawa, shin suna da annabi? Sai sun kasance suna da annabi? Faƙala na'am. Sai Imamu Sadiq ya ce eh. Amma balagaka kitabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ila ahli Makka an aslimu wa illa nabastukum bi harb. Yake cewa shin baka ji wasiƙar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya wa ya rubuta wa mutanen Makka ba? Ya ce ku musulunta ko kuma ya zamanto cewa ainihin yaƙi ya afku tsakaninmu da ku.
Haka ne. Afwan malam, da yake lokacin ya shi ma gashi nan ya riga ya ƙure mana haka. Tun da zan yake ta hararan mu da ban na tsaya ne in ga ko zai yi ka abin nan, to gashi dai ya riga ya abin nan. To insha Allah dai wannan hadisin zai kasance cewa a zaman mu na gaba sai mu sake dawowa daga kansa yanda zai kasance insha Allah an yi ma mutane kyakkyawan bayani wanda zai kasance cewa za a amfana da shi haka. To yan uwa masu kallon mu, afwan, saboda ƙarancin lokaci dududu abin da za mu iya kawowa kenan a cikin wannan shiri namu na yau. Insha Allahu sai kuma sati mai zuwa wanda insha Allahu malamin zai tsaya mana daga, zai dora mana daga inda muka tsaya. Afwan, a gafarce ni, malamin zai dora mana daga inda muka tsaya. To da fatan kuma insha Allah za a ci gaba da bin mu don sauraron wannan shiri mai matuƙar amfani da kuma mahimmanci gare mu gabaki ɗaya rayuwar mu. To insha Allah a madadina wanda na gabatar da shirin, Abbas Ladan Magaji, sai kuma shi malamin namu wanda ya mana wannan kyawawan bayanai a cikin wannan shiri namu na Ahkamul Islam, wato hukunce-hukuncen musulunci, da kuma wato bahasi ne na fiqihu, shine Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Ibrahim Abdullah Ahmad, muke muku sallama. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين. نحن شيعنا القلوب.